Ka saurara, wannan zai yi matuƙar amfanar da kai, kuma ya amfanar da zuri'arka, ya amfanar da 'yan uwanka, sai kai sharing kuma dan Allah saboda 'yan uwa su ƙaru. Wannan sirri ne wanda yake yana da sauri kuma yana da matuƙar tasirin gaske. Ruwan da mahaifiyarka ta sha ta rage, ko kuma ya kasance mahaifinka ya sha ya rage, ko malaminka wanda ka san idan ya maka baki, bakin zai same ka, ko kuma wanda ya kasance wakilin mahaifinka ne ko wakiliyar mahaifiyarka ce a gurinka, ruwan da ta sha ta rage, kar ka ɗebi ruwan kai mata ka ce da sha ta rage za ka yi amfani da shi. Amma idan kana shigowa gida ka ɗebo ruwan ka ce, "Mama, ku sha ruwa," ta ansa ta sha ta rage, ko kuma kai ka sha, ko kuma ta sha ruwan ta rage, ka ɗauka kai amfani da shi, wannan zai yi duka da izinin Allah. Idan kai zai yi. Ana ɗaukar wannan ruwa a karanta Fatiha kafa bakwai a tofa a sha. Alfarman Annabi, in kai wannan, Allah zai amintar da kai daga abu uku. Na farko, ciwon yatsa wanda ake yi, wanda bakin mutane ke sa ana yin shi, kai ba za ka yi ba haka mutu, alfarman Annabi. Na biyu shine za ka samu farin jini a cikin mutane da kabuli. Na uku, ba za ka taɓa zama guri ba a ƙika, alfarman manzan Allah. Irin ka zauna ɗin na ai gulmarka, ai ma sharri, in ka tashi ka baro, in ka zo guri kuma ai shiru, amma da ka tashi sai a riƙa sharrin ka ana gulmarka. Allah zai hana ai maka wannan bijaya Annabi Muhammadu. Wannan mujarraban ne. Ke kuma uwa, in kina son ki ma 'ya'yanki wannan, to da yaron da ya balaga ba a yi mai, ba a mai, sai dai dan da bai balaga ba ƙarami shi ake mawa. Wannan mujarraban ne, na yankan shakku ne. A wannan ɓangaren zan taimaka wa mutane a ɓangaren yawan baki. Wani yana kasuwa yana samun kuɗi, kawai sai komai ya lalace mai. Yawan bakin mutane na kawo wannan. So ine ma kowa fatan alkhairi daga naku Halifan Fada Jibiya a cikin jihar Katsina. Ine muku fatan alkhairi.